Ƙungiyar NLC ta ce ba za ta lamunci ƙarin kuɗin wuta ba, inda ta yi barazanar shirya zanga-zanga. 'Yan bindiga sun sace ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsin-Ma a jihar Katsina. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙaryata ƙirarin cewa akwai 'yan ta'adda a yankin Lugbe na Abuja. Ƙasashen ƙetare, gwamnatin mulkin sojin Nijar ta bayyana aniyarta na yin garambawul ga dokar amfani da shafukan sada zumunta. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Ƙungiyar NLC ta fitar da sanarwa a ranar Lahadi bayan wani taro da ta yi a jihar Adamawa, inda ta ce bata amince da yunƙurin hukumar lantarki ta Najeriya wato NERC na ƙoƙarin sauya layin lantarki na kwastomomi daga layin ba da A da sunan haɓaka samun lantarki, alhali kuma yunƙuri ne kawai na ƙungiyar ƙwadago ta NLC, wanda ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta dakatar da yunƙurin ƙara kuɗin lantarkin da masu amfani da layin A da B da C wa ƙara wa mutane kuɗin wuta ba tare da sun shirya ba. Ƙungiyar ƙwadago ta ce a yanzu a fili yake masu ƙarfi a ƙasar nan na ƙara jefa marasa ƙarfi cikin ƙunci ta hanyar ƙara kuɗin haraji da lantarki da sauransu a daidai lokacin da tattalin arzikin ƙasar ya tsaya cak. Ƙungiyar ta ƙara da cewa ba za ta lamunci ƙarin kuɗin wutar ba, inda ta yi barazanar shirya zanga-zanga idan har aka ƙara kuɗin lantarkin. Yayin da gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewar ta fara rabon dafaffen abinci na buɗe baki ga mutane 91,000 a faɗin jihar. Kan haka ne Muhasa TV da Rediyo ta tattauna da wasu mazauna jihar kan rabon abincin, kamar yadda za ku ji ta cikin rahoton da abokin aiki Mujahid Wada Musa ya haɗa mana.
Yau ce rana ta uku ta azumin watan Ramadana, inda gwamnatin jihar Kano ta ce tuni ta fara rabon dafaffen abincin a sassan jihar. Wasu da muka tattauna da su sun bayyana cewar har yanzu abincin bai zo gare su ba, amma dai suna fatan za su samu.
Subhanahu wata'ala dai bai kawo su ba, ka san Kano tana da yawa. Mai yiwuwa abubuwan ne aikin yi mata yawa, amma tun da yanzu aka fara azumin kuma an ɗauki na uku, to muna fata Ubangiji Allah zai kawo su. Abubuwan ne bai zo kanmu ba, dan Kano babban gari ne. Kano babban gari ne fi sabilillahi. A ce ai masa aiki a kwana 3 an zo wurin nan, ai da yawa ba a san ta inda aka faro ba. Yanzu misali in suka faro kamar ta Bacira ko Mil Tara ko wajen Badawa, kan a ce an zo nan a kwana 3 nan za a duba a gani. Sai dai muna fata Allah ya kawo su. Kuma suna sa da niyya, Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya ba su ikon yi. Mu kuma wani gwamnati tamu, Allah ka ba mu zaman lafiya da ita.
Wannan maganar abinci da kuka yi magana a kai, muna ma gwamnatin jihar Kano fatan alkhairi. Kuma Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwa wani abin hidima ta alkhairi da take. Ni ne Awwal Abdullahi, muna nan Darmana a zaune, amma wannan aiki bai fara zuwa gurinmu ba. Amma muna gwamnati fatan alkhairi tun da yau a yanzu aka fara azumin nan. Allah ya taimake ta ta yi kuma ta yi bakin iya ƙoƙarinta, masu rabo kuma Allah ya sa su karɓa a sa, amma dai yanzu abin bai zo goma kuma za a yi uzuri yanzu yau kwana 3 ko da farawa.
To ni dai Allah bai nuna min ba ko guda ɗaya gaskiya fi sabilillahi, kuma bana kowace siyasa, amma Allah gaskiya bai nuna min ko guda ɗaya ba gaskiya.
A ɓangare guda kuma wani ya tabbatar mana da cewa ya ga lokacin da ake rabon abincin ga mabukatan.
Ni na gani, eye witness ne ni. Na gani da idona.
Kamar ya za a kwatanta yanayin abincin?
Eh, abincin duk wannan aka bashi zai ƙoshi. In dai an baka wannan take away ɗin guda ɗaya, dan ba take away ba ne ba, roba ce ƙatuwa haka ake cika ta, akwai kunu, akwai ɗan nama a kai, akwai ɗan dibino haka. In dai an baka dai wannan an sallame ka a wannan wunin da in Allah da zaka ci.
Ka gamsu da
Insha na gamsu da yanayin yanda na gani, ni dai wadda na gani da idona na gamsu da shi. Yawwa.
A shekarar da ta gabata, gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya koka kan yadda aka kasa riƙe amanar da ya bayar yadda ya kamata sakamakon almundahanar da aka samu wajen dafa abincin, inda a wannan shekarar gwamnatin ta mayar da dafa abincin hannun masu gidajen dafa abinci don magance matsalar da aka fuskanta a bara. Mujahid Wada a labaran Muhasa.
Ƙungiyar Dattawan Arewacin Najeriya wato Arewa Consultative Forum ta nuna damuwarta kan zargin cin zarafi da Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ta yi ga shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio.
A wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi, wanda kakakin ƙungiyar Muhammad Baba ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta ce akwai buƙatar gudanar da bincike mai kyau domin tantance sahihancin zargin. Sun bayyana cewa zargin nan zai iya ɓata sunan Najeriya a idon duniya, kuma akwai damuwa tunda har zuwa yanzu sanatocin Arewa ne kaɗai suka fuskanci takunkumi a majalisar ta 10. ACF ta ce tana fargabar ko dai abin ɓoye ne ya fara fitowa fili na yaƙi da yankin Arewa, wanda yasa suke kira da a kawo ƙarshen wannan lamari. Ƙungiyar ta kuma kira da sanatocin Arewa su goyi bayan Natasha, sannan ta buƙaci a gudanar da cikakken bincike. 'Yan bindiga sun sace ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya huɗu da ke Dutsin-Ma a jihar Katsina a wata unguwa da ake kira da Paris Quarters da ke jihar. Mazaunin yankin ne suka tabbatar da aukuwar lamarin, inda suka ce maharan sun isa unguwar ne da misalin ƙarfe 2:20 na daren ranar Asabar, inda suka yi awon gaba da ɗaliban guda huɗu zuwa inda ba a tantance ba. Mutanen yankin sun ce jami'an tsaron sun zo wajen bayan 'yan bindigar sun riga sun tafi da ɗaliban da suka sace. Sai dai har zuwa wannan lokaci jami'an ba su fitar da wata sanarwa a hukumance ba akan wannan batu. A daidai lokacin da wasu jihohin kudancin Najeriya suka rage farashin 'ya'yan itatuwa saboda zuwan azumin watan Ramadana, da niyyar bayan azumi ya wuce za su mayar da tsohon farashin nasu. Duk da cewa jihohin Legas da Ibadan da ke kudancin ƙasar nan ba su da yawan musulmi kamar yadda jihar Kano, sai dai kuma abin ya sha bamban duba da yadda masu siyan 'ya'yan itatuwan suka bayyana mana a nan yankin Arewa.
Gaskiya farashin kankana, ka san yanayi gaba ɗaya tsada ta yi yawa. Akwai tsada gaskiya, kankana har yanzu tana ɗan tsada. To amma insha Allahu muna ganin dai in Allah da nan da kwana 10 ga azumi za a samu sauƙi in Allah ya soya da sauƙi sosai ma kuwa. Saboda akwai kaya a jeji sosai. Mutane ba su je ba sa fita suna siyo kaya sosai yanzu. Amma akwai kaya a jeji, amma in Allah da nan da kwana 10 za a ɗan samu sauƙi. Amma yanzu gaskiya akwai tsada. Eh.
Wallahi sun yi tsada gaskiya. Sun yi tsada domin gashi nan ma yanzu na taya inda ne wata 2 da suka wuce wallahi 800 700 za ka siya. Amma yanzu na taya 1,200 ma ya ƙi ya siya. Ka gane wai sai da 300. Ni kuma yi min tsada, ka ga na haƙura, kuma so nake ina son na yi amfani da shi amma kuma.
Sani Ibrahim Yalo shine sakataren ƙungiyar kasuwar 'yan lemo wanda ya wakilci shugaban ƙungiyar, ya yi mana ƙarin bayani akan lamarin.
To gaskiya ka san shi mu kayan marmari kaya ne wanda yake kamar yake da season, yake da lokaci. Kaga yanzu kaga kamar lemo, alhamdulillah a yanzu farashin ma da muke sayar da lemo kamar lokacin kafin a fara azumi ma ya fi wannan yanayin ma sauƙi. To amma kaga kama abin da ya shafi kamar abarba, kaga abarba sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda babu ita a wannan season ɗin. Abarba yanzu a bara dozin da muke sayawa ₦20,000, yanzu ₦50,000 muke sayar da shi. Saboda ba wani abu ne ya haifar da haka ba, saboda ƙarancin kayan babu. Haka gwanda ita ma babu ita kamar bara, amma ita farashin ya hau amma ba kamar dai irin high ɗin nan da yawa ba. To amma kaya kamar ayaba inda ake sayar da ita bara, bana ma dai canjin ma an samu ba mai yawa ba ne. Haka kankana, ita ma kankana idan ka je ka ga farashin kankana ita kanta yanda ake sayar ta bara, bana an samu sauƙin farashi akan na bara. To alhamdulillah wannan magana ka so samun gurin da yake min ƙaiƙayi. Kamar ita wannan hukuma mai kama da sayar da kayan abinci, NAFDAC kenan, to ita ta zo mun zauna da duk wani wanda yake sai da wannan kaya, musamman dama kayayyakin da ake tsammanin cewar ana sa wannan abubuwa da ake magana a kansu bai wuce mangwaro, ayaba, gwanda. To sun zo mun zauna da su an faɗakar da jama'a. Yanzu a wannan kasuwa tamu abin da zan tabbatar maka da shi, ka san 100% wannan sai Allah. Amma dai a kashi 100 kai 97% ba wanda yake amfani da wannan abu. Ko da za a samu wanda yake amfani da wannan abu, sai dai wanda zai yi ba tare da mu mun sani ba. Dan ko da wai muka samu labarin mutum ya yi amfani da wannan abu, to tabbas zai ɗanɗani kuɗarsa. Kuma mun baiwa wannan hukuma mai kula da wannan harka haɗin kai. Kuma in sha Allahu mu dai kam a nan kasuwar tamu wannan mutane ma sai kaya hankalinsu kwance. Wannan amfani da wannan carbide ba a yi yanzu gaskiya a 'yan lemo.
Rundunar Sojin Sama ta ƙasa NAF ta kashe 'yan ta'adda da dama a hare-haren sama da ta kai jihar Zamfara.
Wani ɗan jarida mai suna Zagazola Makama, wanda ke kawo rahotanni kan yaƙi da 'yan ta'adda a yankin tafkin Chadi, ya bayyana cewa wani ɓangare ne na Operation Fansan Yamma wanda ya ƙaddamar da hare-hare ta sama ɓoyar 'yan ta'adda, inda aka nufi kai farmaki kan Yusuf Yalo, shahararren shugaban 'yan ta'adda ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara. Zagazola Makama na cewa wata babbar majiyar tsaro da ta nemi a sakaye sunanta ta tabbatar da cewa wannan farmakin da aka yi bisa bayanan sirri ya cimma gagarumar nasara. Zagazola Makama ya ce an kitsa hare-haren ne da kyakkyawan shirin bisa dogara da sahihan bayanan sirri. Sojojin Najeriya sun ƙara matsa ƙaimi wajen kai hare-haren sama da na ƙasa ƙarƙashin Operation Fansan Yamma domin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. Babban malamin addinin Musulunci Sheikh Umar Sani Fagge ya kira ga al'ummar musulmi da su riƙa taimakawa junansu a koda yaushe, musamman a wannan lokaci na matsalar tattalin arziki. A shekarun baya dai iyaye da kakanni na da al'adar yin ciyayya, wanda hakan ke rufe asirin juna. Amma yanzu mafi akasari mutanen yanzu sun bar wannan kyakkyawar al'ada, wanda hakan ta sa ya yi tsokaci.
I kawo da wanda bai kawo ba duk za a haɗu a ci. To amma malam, yanzu sai na ga ba na ganin ana yin hakan wannan cewar. To malam, ya jawo haka?
To, salamu alaikum. Akwai abubuwa da suka jawo haka. Daga ciki akwai rowa. Ta shigi mutane sosai kuwa. Mutane yau suna da rowa. Suna ganin sai abin da yake yawa da yawa za su iya bayarwa. Duk wanda sai yana da abu da yawa zai bayar ba mai kyauta ba ne. Mai kyauta sai wanda yake abin kuntatacce ne. Kusan da kyar zai ishe shi amma ya tarayya da wani, to a sana ya zama mai kyauta. To mutanen yau suna da wannan, kuma an cuccuso musu daga gurare da dama, wannan ƙwauren ya shige su. Daman ɗabi'ar Iblis ya shaidani ya idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha. Saboda haka akwai rowa da ta shiga ciki a yanzu. Sannan na biyu akwai ƙarancin samu. Na uku akwai kuma haɗama. Na huɗu akwai ƙyashi, akwai hasada, akwai tsegumi. Da an kuka zo kuna cin abinci da mutane, tsakaninsu da Allah suke cin abinci da kai. Amma na yanzu in an zo ana cin abincin, duk wanda suka ga miyar gidansa ta fi zaƙi, to za a dinga yi da shi, kuma ana ƙyashi, ana yi masa hasada. Wanda kuma aka ga miyar gidansa tana yin baya, to za a dinga zuwa ana neman abokan hudarsa, ana cewa ku hanyar hankali da wane ya samu karaya, da shi muke cin abincin. Aka zo kwanan gidansa ma kowa tsama hannunsa yake, kakko ya yaudare ku, ku ba shi kuɗin ku ya shiga hannu. Saboda haka shi sa mutane masu hankali suke cewa kar ku yi wannan ciyayya da iyaye suka yi, dan su mutane ne sak tsakani da Allah suke zaune, ba irin ne yanzu masu almundahana ba. Saboda haka sai mutum ya hattara a yanzu. Assalamu alaikum.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙaryata ikirarin da ke cewa yawo a shafukan sada zumunta cewa akwai 'yan ta'adda guda 79 a yankin Lugbe na Abuja, tana bayyana rahoton a matsayin ƙarya da yaudara. A cikin wata sanarwa a ranar Lahadi, mai magana da yawun rundunar ACP Olumuyiwa Adejobi ya musanta saƙon da ya bazu a dandalin sadarwa. Yana mai cewa hakan yunƙuri ne na tayar da hankula da haddasa ruɗani a birnin tarayya. Rundunar 'yan sandan ta ƙara da cewa binciken sirri da rahoton tsaro sun tabbatar da cewa babu wani nau'in ayyukan 'yan ta'adda a Lugbe. A rundunar 'yan sandan ta kuma buƙaci 'yan Najeriya da su dogara kawai da bayanai daga hanyoyin hukuma, ciki har da shafukan sada zumunta na rundunar, tare da gargaɗin mutane kan yaɗa labaran tsaro marasa tushe da ka iya haddasa firgici. To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin, wanda ke gabatar da shirye-shiryensa akan decoder Star Times tasha ta 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla.
Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN ta soki matakin rufe makarantu a jihohin Bauchi, Katsina, Kano da Kebbi a lokacin azumin watan Ramadana. Tana mai cewa hakan ya tauye 'yancin ɗalibai kuma yana barazana ga ilimi. Shugaban CAN Daniel Oko ya ce an ɗauki matakin ba tare da tuntuɓar dukkanin ɓangarori ba, kuma hakan na nuna wariya ga ɗaliban da ba musulmi ba. Ya bayyana cewa ilimi haƙƙi ne na kowa, yana mai kira ga gwamnoni da su sake duba wannan matakin don tabbatar da adalci da kuma haɗin kai. CAN ta nuna damuwa kan yadda hutun zai dagula jadawalin karatu kuma ya ƙara yawan yaran da ba sa zuwa makaranta, wanda a yanzu ya kai kashi 44 cikin 100 a yankin. Ta ce ƙasashen Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa makarantu na ci gaba da aiki a lokacin Ramadana tare da sauya jadawali. Don haka babu dalilin rufe makarantu a Najeriya. Ƙungiyar ta kuma buƙaci gwamnonin Bauchi, Katsina, Kano da Kebbi da su tattauna da shugabannin addini, iyaye da masu makarantu don samar da mafita mai ɗorewa. An bayyana mahimmancin haƙuri a tsakanin ma'aurata, musamman a wannan lokaci na azumi, sakamakon yadda ake samun rahotanni na saɓani a tsakanin ma'aurata, kamar yadda ya faru a jihar Bauchi, wanda ta kai ana zargin miji da yin sanadiyyar mutuwar matarsa kan abincin buɗe baki. Jama'a daban-daban da wakiliyar Muhasa TV Humaira Tijjani Abdulkadir ta tattauna da su sun yi tsokaci akan wannan batu.
Kuma Allah ya duba mu, ya tsare mu, ya duba mana zuri'an mu. Duk a yanayin azumi, wallahi alhamdulillah, komai ina sauyawa, kuma komai alhamdulillah, babu abin da za mu ce wa Allah sai dai fatan mu Allah ka sa mu dace, Allah sa muna cikin bayinsa intattu, Allah ka yanta mu cikin bayinsa, Allah kuma ka karɓi ibadunmu. Azumi alhamdulillah, komai yana samun afuwa, komai muna samun sa cikin sauƙi da yardan Ubangiji, kuma gashi muna ɗauka.
Gaskiya ina kira ga 'yan uwa da abokanan arziki, al'ummar musulmi magidanta, akan hali da muka tsinci kanmu na wannan lokaci na azumin watan Ramadan. A ringa haƙuri da iyali, domin gaskiya iyali suna shan wahala, mata suna shan wahala wajen aiki na gida wanda ake fuskanta yanzu wannan lokaci da muke ciki na azumi. Mata suna samun wahala, suna shan wahala, domin lokaci guda ake yin wannan girki. Domin za ka je ka tarar da mace ta yi koko, ta yi ƙosai, kuma sannan ta zo ta yi shinkafa, sannan ta yi wasu sauran girke-girke da shauransu. Sannan kuma a halin da ake ciki ga yara wasu za su je, don ma yanzu dai a wannan lokacin an samu sauƙi, yara an ɗan yi musu hutu a makaranta. To da Allah ina kira ga 'yan uwa magidanta, da Allah a ringa ɗaga wa mata kafa, a ɗan ringa taimaka musu. Idan ka zo ka tarar da mace ma tana aiki, yana da kyau a matsayinka na namiji ka tausaya mata, ka kakkama mata wani aikin kamar wanke-wanke ko shara ko wasu ɗan abubuwan, ka taimaka mata domin a ɗan samu a samu an gudu tare an tsira tare, insha Allah. Yawwa.
Ana Aliyu Ashir, wanda aka fi sani da Alin Sheka.
Ai na mishi tambaye, kawai amsa zai bayar. Wane irin haƙuri ya kamata magidanta su dinga yi a lokacin Ramadana?
Eh to, ai kin san ai ko a halayya ta ɗan adam, ai mutum kala kala ne. Akwai wanda yana da saurin fushi, akwai wanda za ki ga dan wani ɗan ƙaramin abu baya ɗaga mai hankali balle babba.
An yi kira ga iyaye da su baiwa 'ya'yansu mata kulawa, musamman a lokacin da suka fara al'ada, domin kiyaye rayuwarsu daga fuskantar matsalolin lafiya. Wani ɗalibi mai suna Abdulrashid Nasir Ya'u da ke nazartar kiwon lafiya a makarantar kwalejin lafiya da fasaha ta Jamil Ciroma ne ya yi wannan kira a yayin wata ziyarar da ɗaliban makarantar suka kawo nan Muhasa TV da rediyo. Abdulrashid Ya'u ya ce idan mace ba ta samun cikakken abinci bayan gama jinin al'ada, mahaifarta tana iya yin rauni da zai cutar da ita yayin haihuwa.
Da wannan tsaraba taka.
A taƙaice dai abin da zan ce shine ina so in ja hankalin iyaye akan su kula sosai tun daga sanda yaran su suka fara menstruation. Ina nufin lokacin da yaran suka fara al'ada. Wannan lokacin yana da matuƙar muhimmanci iyaye da su kula akan wannan lokacin, saboda akwai abubuwan da tun daga wannan matakin suke fara faruwa. Misalin kamar yanzu yarinya ta fara al'ada, ba ta samun wani abu da take recover na wannan jinin da ta rasa. To irin sa ne sai kaga an yi aure, in aka yi auren kuma ana samun yawan zubar ciki, sai an je an mata ɗaurin mahaifa, saboda mahaifan nan a lokacin da take al'ada tana a gida tana kankarewa ne, tana zubar da waɗannan abubuwan ƙwayan, waɗannan ƙwayayen nata da suke a ciki, tana zubar da su. To in ba ta samun abin da za ta maida a cikinta ta yi recover wannan abin da ta zubar, to zai zamana ne mahaifan nata ya zamana ya yi weak, ya yi rauni. To.
In yayi rauni kuma irin haka aka tafi aka je aka yi aure, in ta yi aure sai ka ga abin ya zo ya haifar mata da damuwa, da ta samu ciki wata 1, 2, 3, 4 sai ciki ya zube, sai an je an mata ɗaurin mahaifa wanda ko da an yi ma wata baya zama.
Ya kuma yi kira ga mata masu juna biyu da su kula da abubuwan da za su riƙa ci domin gudun samun matsalar zubewar ciki da fuskantar ƙalubale.
Ina da kira a kansu da su kiyaye duk wani abu da ka iya je ya kawo musu tasgaro a rayuwansu, misalin kamar ɓangaren cimaka, su kiyaye cewar irin abu mai ɗaci haka, mai bauri, in kina da ciki ya kamata ki kiyaye, ko kuma a kina shayarwa ba komai ba ne ba naki wanda za a ce kin kama sha. Wasu matan sai ka ga suna rayuwa ne kamar misalin tana da ciki kawai ta ji ciwon kai sai ta kama ta afi paracetamol ba tare da likita ya rubuta mata ba. Wannan abin yana matuƙar kawo musu damuwa a cikin rayuwansu da kuma na ɗan da yake a tare da su.
Abdulrashid Nasir Ya'u kenan, ɗalibin lafiya a makarantar kwalejin lafiya da fasaha ta Jamil Chiroma, yayin wata ziyara da suka kawo nan Muhasa TV da Rediyo. To a ƙasashen ƙetare, gwamnatin mulkin sojin Nijar ta bayyana aniyar ta na yin garan bawul ga dokar tsarin amfani da shafukan sada zumunta irin su WhatsApp da Facebook a ƙasar. Ministan sadarwa na ƙasar ne ya bayyana haka, inda ya ce duk wani zaure na WhatsApp ko Facebook da ya ƙunshi adadin mutanen da suka wuce 50 zuwa 100 ya zamo tamkar ƙungiyar da ke buƙatar yin rijista a wajenta a hukumance don ci gaba da aikinta. Ministan ya ce a zaurukan WhatsApp da Facebook na zama hanyoyin kasuwanci da kuma yaƙar gwamnatoci, don haka suka fara nazari don wasu ƙasashen Afirka domin sake duba dokar aikin shafukan sada zumunta a ƙasashen. To labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta dakatar da yunƙurin ƙara kuɗin lantarki da masu amfani da layin A da B da kuma C. 'Yan bindiga sun sace ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya huɗu da ke Dutsin-Ma a jihar Katsina a wata unguwa da ake kira da Paris Quarters da ke jihar. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙaryata kirarin da ke yawo a shafukan sada zumunta cewa akwai 'yan ta'adda guda 79 a yankin Lugbe na Abuja, tana bayyana rahoton a matsayin ƙarya da yaudara. To a ƙasashen ƙetare, gwamnatin mulkin sojin Nijar ta bayyana aniyar ta na yin garan bawul ga dokar tsarin amfani da shafukan sada zumunta irin su WhatsApp da Facebook a ƙasar. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.